Assalamu alaikum. Sunana Habibu Abdullahi Hassan. A yau ma na ƙara kawo muku wani labarin soyayya mai daɗi. Labarin Rayyan da Maryam. Da a cikin wani ƙauye da ke cikin duwatsu, Rayyan ya taso da zuciyar jarumta da buri mai girma. Shi talaka ne, amma yana da zuciya mai cike da gaskiya da aminci. Ya ita kuma Maryam kuwa, ‘yar wani shahararren mai arziki ce a garin. Duk da bambancin rayuwarsu, zuciyoyinsu sun haɗu tun suna yara. Rayyan yana yawan yi mata waƙa da rubuta mata saƙonni na soyayya a cikin takarda, yana ɗora su a jikin bishiyar da suke yawan zama suna yin fira tare. Maryam ta fi kowa fahimtar Rayyan, tana kallon zuciyarsa ba wai fatar jikinsa ko matsayinsa take kallo ba, ko shi zuciyar shi take kallo. Lokacin da suka balaga, ma'ana suka girma, soyayyarsu ta ƙara zurfi. Rayyan ya sha alwashin cewa zai zama wani mutum mai daraja, ya dawo ya neme ta da girmamawa. Ya bar garin ya yi shekara 7 yana neman ilimi da arziki. Duk cikin wannan lokacin Maryam ta zauna tana jiran Rayyan, duk da cewa iyayenta suna matsa mata akan ta auri wani ɗan babban attajiri. Ranar da Rayyan ya dawo garin, ya kasance wani shahararren injiniya ne, amma abin takaici ya tarar an ɗaura wa Maryam aure da wani saboda matsin lamba da rashin jinkirin da iyayenta suka nuna. Maryam ta fuskanci Rayyan da hawaye, inda take ce masa, "Wallahi har yau zuciyata taka ce, na aure shi ne da jikina, amma ruhina yana tare da kai." Rayyan ya matso kusa da ita, ya kamo hannunta, a ƙarshe ya ce da ita tare da murya cikin sassauƙa mai ciwo, yake cewa, "Idan ruhinki yana tare da ni, babu wani aure da zai iya raba mu a zuciya. Zan ci gaba da rayuwa da ke a cikin zuciyata. Ina ɗauke da ke a cikin zuciyata." A nan suka rabu da hawaye, amma zuciyarsu ta ci gaba da bugawa lokaci ɗaya, ko da jinkirin duniya ba zai raba su ba. Wannan labarin maki nawa kuka bashi? Shin ya yi daɗi? Zan ƙara kawo muku wani insha Allah wanda ya fi wannan daɗi. Kada ku manta, sunana Habibu Abdullah.